Kansa Yazidun kakarsa babar Muawiya wace ce ita? Hindu. Mai bincike, mu duba tarihin musulunci, mai bincike. Me yasa ake wasa da kwakwalwar musulmi? Ba sa yin bincike, ba sa tabbatar da abu a musulunci, ana wasa da kwakwalwarmu. Da kayan zancen iyalan gidan annabi sai a ce kai wannan dan shi'a ne, ku rabu da shi, a yi gaba. Da kayan zancen Imam Hussein ko Imam Hassan ko Ali bin Abi Talib ko Fatimatu Zahra ko dukkan wasu daga cikin dangin annabi, da kayan maganar su sai ka ji a kai da Allah dan shi'a ne, ku rabu da shi da Allah, ku zo mu ci gaba, ko kuma da Allah mu bar magana a shiga wani abu daban. Amma da ka ambaci waɗancan ɗaya ɓangaren wanda suka zalunci ahalin gidan annabi, sai ka kowa ya ba da kunnensa, an yi shiru, ana ji, ana ambatansu da alkhairi. Kuma Allah subhanahu wata'ala aya guda ya saukar a cikin Alƙur'ani dangane da ahalin gidan annabin nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wata'ala shi ya tada annabinsa, ya aiko shi da shirya domin ya zo ya shirya da al'umma. Annabin ne ya zo da shirya, ya shiryar da al'umman nan, ya kawo Alƙur'ani, ya shiryar da mu, ya nuna mana hanyar da zai sada mu da Ubangijinmu subhanahu wata'ala. Duk wahalan da ya sha duk a kanmu ne domin shirya mu. Sai kuma Ubangijin da ya halicci kowa, ya halicci komai, sai ya ce da wannan annabi, ya ce ƙul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Sai ya ce da annabin nan, ya ce Muhammadu, ka gaya musu, ƙul, ka gaya musu mutanen da ka zo da shiryan nan, ka gaya musu la as'alukum alaihi ajra, ka gaya musu ba ka neman lada daga gare su. Ka gaya musu dangane da shiryar da ka zo musu, ba ka neman lada daga gare su. Manzo ba neman lada daga gare mu, shirya shi ya kawo mana. Kwaɗayi yake ya ga mun bi tafarkin Allah, kwaɗayi yake ya ga cewa mun bi hanya wacce za ta kai mu ga aljanna. Bil mu'minina rahim ra'ufur rahim, Allah yake cewa dangane da mu'minai mai taushi ne shi, mai rahama ne ga mu'minai. Sallallahu alaika ya rasulullah. To Allah ya ce ya gaya mana baya neman lada dangane da wannan sako da ya zo mana da shi. Me yake nema? Illal mawaddata fil qurba. Ba abin da yake nema a gurin, abin da yake so al mawaddata fil qurba, soyayya ga makusantan shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kana so ka ba wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lada game da shiryen da ya zo maka da ita, to Allah ya faɗi cewa abin da za ka yi wa manzo ƙwaya ɗaya shine kaso makusantansa. Kaso makusantansa. Su ai makusantan nasa. Sai annabin da kansa ya nuna mana su ai makusantansa. Da kansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana su ai makusantansa. Akwai hadisi da ake mashahuri mutawatirin hadisi, ahli sunna sun rawaito, shi'a sun rawaito hadisi, hadisul kisa. Manzo ya zo ya nuna mana su waye makusantansa. Ya zo da wani mayafi, an ce saƙar Yaman ce a lokacin, kisa'ul yamani, ya shiga ciki, ya kira Ali, ya kira Fatima, Ya kirawo Hassan, ya kirawo Hussein, ya kira su, ce duk su shiga ƙarƙashin mayafin nan. Duk suka shiga. Kuma a ɗakin Ummu Salama aka yi abin, matan manzo, ɗaya daga cikin matayensa. Har aka ce ita Ummu Salama tana son ta zo ta shiga, manzo ya ce a anti ala khairin, anti ala khair, ke kina kan alheri, amma ba sai kin zo kin shiga cikin mayafin nan ba. Mutum biyar a ƙarƙashin mayafin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahibul fadila wal akhlaq al hamida, sayyidul mursalin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Ali bin Abi Talib sayyidul wasiyin, sai Fatima az-Zahra sayyidatu nisa'il alamin, sai Hassan wal Husayn sayyidai shabab ahli al-janna. Su biyar a cikin wannan bayani. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaga hannunsa ya ce, Allahumma inna ha'ula'i ahla baiti, ya Ubangiji waɗannan su ne ahalin gidana. Sannan ya addu'a ya ce, Allah ka tafi da dukkan wanda ti daga gare su. To, in ana zancen su wane ne, to Allah ta'ala ya ce abin da yake so ladan saƙon da annabi ya zo da shi shine mu yi soyayya ga makusantan manzo, kuma annabin da kansa yana mana soyayya makusantansa. Wayannan makusantan nasa sai aka samu wani azzalimi ya zo ya kashe ɗaya daga cikinsu, ko kuma ya kashe ɗaya bayan ɗaya, saboda duk shahada suke. To sai a waye gari wanda ya kashe makusantan annabin shine za a ambace da alkhairi, su kuma da aka zalunta sai a ce wai alkaffa amma shajara bainahum, wai ayi shiru dangane da abin da ya faru. Wannan adalci kenan. Ladan da muka bawa annabin kenan na shirye da ya zo mana da ita shine mu kashe masa makusanta. Mun yi aiki da ayar ko kuma mun yi aiki da akasin ayar da Allah ya zo da mana da ita. Illa al-mawaddatu fil qurba, soyayya ga makusanta, soyayya ga makusantan kenan. To ala ayi hal, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai wani hadisi da madmunin hadisin yana cewa kunu lil mazlumi auna wa lil zalimi khasima. Ku kasance dangane da wanda aka zalunta masu taimaka masa,